Labari da ɗumi-ɗuminsa, sojoji sun kifar da gwamnatin Bazoum Mohamed a jamhuriyar Nijar. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa sojoji sun gudanar da juyin mulki a jamhuriyar Nijar, sannan kuma ta tabbata cewa Bazoum Mohamed ya sanya takarda ga miƙa mulki ga sojoji a jamhuriyar Nijar. Sannan kuma za ka ji mu da dalilan da ya sa sojoji suka gudanar da wannan juyin mulki a jamhuriyar Nijar. Sannan kuma har ila yau za ka ji mu da dokoki da suka sanya a halin yanzu a can jamhuriyar Nijar. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Salamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Sojoji sun sanar da karɓe iko a Nijar a hukumance. Wasu sojoji ƙalilan ne suka fito gidan talabijin na ƙasar suka tabbatar da juyin mulkin da suka yi ga gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum. Wato kakakin sojin ƙasar jamhuriyar Nijar da aka fi sani da Manjo Ahmadu Abdulrahman ne ya sanar da juyin mulkin. Sun sanar da rushe kundin tsarin mulkin ƙasar jamhuriyar Nijar, sannan kuma sun kulle duka iyakokin ƙasar baki ɗaya. Babu dai labarin halin da Muhammad Bazoum ke ciki zuwa yanzu. Sannan kuma amma sojoji sun bayar da sanarwa sun tuɓe shi daga muƙaminsa. Sun ce sun yi juyin mulkin ne saboda halin da Nijar ke ciki da taɓarɓarewar tsaro da kuma tattalin arziki. Sun kuma sanar da dokar hana fita daga ƙarfe 10 na dare zuwa 6 na safe. Shugaban ƙasar Benin wato Patrice Talon, wanda ke jagorantar tawagar ECOWAS, na cikin ƙasar, sai dai sun gaza cimma wata yarjejeniya da masu gadin shugaban ƙasar da suka amshe mulkin. Tun a safiyar jiya Laraba ne aka bayar da rahotannin tsare shugaba Bazoum a gidan gwamnati, abin da ya janyo zanga-zanga daga magoya bayan Bazoum. Sojoji sun yi harbe-harbe na jan kunne domin tarwatsa masu zanga-zangar. Sakataren harkokin wajen Amurka wato Antony Blinken ya nuna rashin goyon bayan wannan wato aika-aika da aka gudanar a jamhuriyar Nijar na juyin mulki. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya wato Antonio Guterres ya ce ya yi magana da shugaba Bazoum kuma ya tabbatar masa da cewa yana da goyon bayan majalisar. Wannan ne juyin mulki na huɗu da aka yi a Nijar tun bayan samun 'yancin kai da suka samu daga Turawan mulkin Faransa a shekarar 1960, kuma an ta yin yunƙurin juyin mulki da yawa a ƙasar da ba su yi nasara ba. Sannan kuma akwai dalilai da yake nuna cewa wato dalilin da ya sa aka yi wa wato Bazoum Muhammad juyin mulki suna da alaƙa da maganganun da ya fito ya yi a kan Faransa na cewa za su canza kuɗin Faransa wato sefa, za su daina amfani da ita. Za su daina amfani da ita, sannan kuma za su yanke duka wata alaƙa tsakaninsu da ƙasar da ta rene su wato ƙasar Faransa. To Ubangiji Allah ya kare duk wani abu da zai faru nan gaba a jamhuriyar Nijar. Shi kuma Bazoum Muhammad, Ubangiji Allah ya sa hakan ne shine ya fi masa alkhairi. Kai ma mai kallo da sauraron mu za ka iya ajiye baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Sannan kuma muna roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Mun gode, bisalam. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi, amma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe hakan nasara.